بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan haɗuwa a wannan darasi namu mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala a wannan kafa ta mu ta YouTube. Kuma idan mai bibiya yana tare da mu, yau za mu yi darasi na 67 kenan, kuma muna magana akan al-idgham la bin nisbati lin-nuni sakina wat tanwin, innama bin nisbati li baqiyati al-huruf ma ada huruf al-madd al-thalatha. Tun zai ga muna magana akan al-idgham. Darasinmu da ya gabata mun yi magana akan al-idgham al-mutajanisaini sagir. Kuma idgham al-mutajanisaini sagir shi ma mun yi bayanin sa kashi biyu ne inda nutuk. Akwai wanda ake yi waton idgaman khalisan, akwai wanda ake al-idgham kuma ma'a baqa'i sifati al-isti'la inda al-harf al-ula. Wato mun yi maganan akwai wanda in ka zo a idgamul mutajani sai ne zaka yi shigarwa kai tsaye, wato idgaman khalisan. Akwai wanda in ka zo shigarwa zaka yi al-idgam amma ma'a baqa'i ya'ani al-isti'la li harfi al-awwal, kuma mun faɗi yanda ake karantawa. Wa insha Allah yau za mu yi magana akan al-idgham al-mutajanisaini kabir. Wancan abin da muka yi, mun yi al-idgham al-mutajanisaini watan sagir. Ma huwa al-idgham al-mutajanisaini kabir? Huwa an yujada harfani mutaharrikaini, al-harfu al-awwal wa thani mutaharrikaini. Mun gane wannan? Shi al-idgham al-mutajanisaini kabir shine a samu harufa guda biyu dukkan su masu wasali ne, ma'ana dukkan su masu motsi ne, ba ɗaya sakin ɗaya mutaharrik ba, ɗaya mutaharrik ɗaya sakin ba. Shi duka harufa guda biyu ɗin dukkan su masu motsi ne. Wanda in ba manta ba, almutajanisaini shi kuma sagir mun yi magana yadda yake. To wayannan yaya suke idan a samu harufa guda biyu kansu mutaharrikai ne? Misali, mu ɗau wannan. Ga wannan mu ɗauka aqimis salata طرفي النهار وزلفا من الليل. إذن أقم الصلاة متحرك، طرفي النهار أيضا متحرك. إذن وجدنا التاء المتحركة والطاء المتحرك. إذن فيجب حينئذ إظهار الحرفين المتجانسين. لكن عند حفص، tunda muna magana akan Hafsu, duk da cewa muna shigar da wasu abubuwa, amma yanzu muna magana akan Hafsu. Wannan sai a ce aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl. Aqimis salata ta, la taqul aqimis salata tarafayn nahar, saboda me? Mun samu harafani dukansu, al-awwal mutaharrik, athani mutaharrik aidan. Kenan nan yanzu wa'annan guda biyu sun zama su ne ake ce musu al-idgham al-mutajanisaini al-kabir. Misali na biyu, Wala tanqudul aymana ba'da mutaharrik ta mutaharrik ba'da tawkidiha, la taqul ba'd tawkidiha. Wala tanqudul aymana ba'da al-izhar tawkidiha, la budda min izhari al-harfayn al-mutajanisaini. وهذا هو المسمى بماذا؟ بالإظهار أو الإدغام المتجانسين كبير. Idan mun fahimci wannan da kyau, yanzu mun fahimta aina ma wajadna الحرف الأول متحرك الثاني متحرك, idan hukuncinsa idgamul mutajanisaini, idan yajibu izharul harfaini jami'an, yajibu izharul harfaini jami'an, dole a bayyana harufan guda biyu duka, ba bayanin shigar da wani cikin wani. Wannan shine ake ce ma al-idgamu al-mutajanisaini al-kabir. Tayyib, me ya rage mana shine idgham al-mutajanisaini mutlaq. Aha, al-idgham al-mutajanisaini mutlaq. Idan ma huwa al-idgham al-mutajanisaini mutlaq? Huwa an yujada al-harfani, al-awwal mutaharrik والثاني ساكن, الأول متحرك والثاني ساكن على العكس. Wato akan akasin wancan da aka ce shi kuma alharful awwal sakin wa thani mutaharrik, amma wannan alharful awwal mutaharrik idan athani sakin. Wa hadha huwa al-idgham al-mutajanisaini mutlaq. Ya misalin sa yake? Misalin sa mu ɗauka aha, lamab'usun, lamaba lamab lamaba, الميم متحركة والباء ماذا؟ ساكن. إذن ويجب إظهار الحرفين المتحرك والساكن. Kenan za a yi izharin harafi mutaharriki, za a yi izharin mai harafi sakini, lianna sakin huna lahu hukmun khasun lahu, wa huwa madha? Wa huwa al-iqlab, wa huwa al-qalqala as-saghira. Yana da wani hukuncin sa kasa, amma anan tunda halatul izhar za a bayyana, dan ba za a ce lamab usun ba, kuma ba za a yi idigamin wannan mutaharriki ya zama ya haɗe a ce lama'usun, ai haɗiye wannan sakini. A sakin mawjud, almutaharrik aidan mawjud. Allah ya sa muna tare. To ganin ma lokacin ya riga yayi, naktafi bi hadha alqadar wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.